Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan Chrome ne. In na zo yin install za ku ga abin da zai nuno. Zai nuna in je in kunna wannan. In kunna in huto ɗin, bari in koma domin ku gani. Za ku ga application inconnu bloqué, kenan ba zai yi install ba. To ya za ka magance wannan matsala? Ku je paramètre na wayanku kamar haka nan, sai ka sauko, za ka ga inda aka ce sécurité et confidentialité nan, sai ku shiga akai wannan wurin kenan. Sai ku sauko, in kun ka sauko ga inda aka ce bloquer automatique, wannan gashi, ku kashe shi. Zai tambaye ku ku hidda sheman ku ko kuma mot de passe ɗin wayanku. Bayan kun hudda za ku ga ya mutu kamar hakan nan. Sai ku huta, ku sauko, sai ku nemo application, bari mu ga. Yana ƙasa inda aka ce application nan, gashi nan, wannan gida kenan. Kuna shigowa kai sai ku taɓa wannan tamba guda uku, sai ku taɓa na biyun nan, sai ku sauko ƙasa, za ku ga gashi installer application inconnu gashi. To sai nakun wannan za ku isko shi kashe ne kamar haka. To kunna shi za ku yi. Kenan in a Chrome ne za ku yi installing sai ku kunna Chrome. In kuma ba a Chrome ba ne kenan, misali cikin wannan application ne shi zan kunna. Da fatan kun fahimce ni. Yanzu sai mu koma Chrome ɗinmu kamar yadda kuke gani. Yawwa, ga application ɗin nan, sai in yi install yanzu. Za ku ga ya yi install kai tsaye ba tare da wani sheka ka dawo ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan iya buɗe shi kai tsaye. Gashi nan kun ga application ɗinmu ya buɗe.